Ko wanda ya rasu a nan Bauchi a kwanakin da suka gabata, ya zo ne a ƙoƙarin ya musguna wa 'yan ɗarikan Tijjaniya, sai yana lissafo shehunansu da malamansu, shehunanmu malamanmu, sai kuma ya zo ya rasa a ina zai tike ya bakanta mana, sai ya je kan Annabi Muhammad. Walam yadri annal mima fi mawadi'i bawu. Daga ranan kuma wannan zagin ta zamo guba kuma, tun daga ranan ba a sake zama lafiya ba. To haka shi ma wannan ya zo ne yana ƙoƙarin koshiya da ɓatanci da sauransu, har ya je zuwa ga wannan alkhattul ahmar ɗin wanda ba a tsallake wannan layi. Shirabul Fati ya karanta mana baitukan al-Imam al-Busiri da Allah ya kare annabi daga dukkanin mai izgili. Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'ina. Busiri ya ce wa kafahul mustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u. Kullu amrin naba nabiyina fashiddatu fihi mahmudatun wa rakha'u law yamassu an-nudara hunun minan nari lamakhtira lin-nudari sila'u. Allah ya isar ma annabi daga dukkanin masu izgili. Ai sau da yawa annabi yakan ji bakin ciki, annabi daga annabawa yakan damu da izgilin da mutanensa suke masa. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladzina sakiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Ai an yi izgili ma wa annabawa gabaninka ya Rasulullah. Amma kuma abin da ake musu izgilin da shi sai ya juya ya zamanto azaba da uquba akan su wannan al'umma din. To na so na yi ta'aliki ma jawaban Sheikh Nasir da Sheikh Abdul Fatih, amma kuma yau zan ari rigan zaki ne na saka, duk da na san rigan in na sa za ta mun, ta iya yiwa za ta mun nauyi, za ta mun kababa, amma dai zan are ta. Na ji wasu jawabai saboda shi wannan wanda ake magana a kansa bai kai mu yi magana a kansa ba. Idan ababun awu ne da kuma wato ya yi magana a tanka masa, ai yana yin abubuwa da dama yana neman a tanka din, amma ba a tanka masa ba saboda bai kai ba. Amma kadiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadiya ne na kowane musulmi, na kowane mumini, na kowane wanda yake da kishin addinin musulunci a zuciyar shi. Ko mun kaskancin mutum idan yayi, a nuna masa yatsa, kuma a nuna wannan abin da ya yi halaka ne kuma musiba ne a kansa. To amma sai Allah ya makantar da su, ya kurmantar da su ta hanyar da manya-manya wanda in sun yi magana sun kai mu saurara musu yi magana a kansa sun fito suna kara magana. Dan so akwai wani jawabin da aka tura min na ɗaya daga cikin malamansu, a Dr. Sani Rijiyar Lemo, da ya yi a yau ɗin nan na ba da kariya ma wannan ɓatancin da ya yi masa Sayyidina Rasulullahi. To dan ɗan saka maganganun na wasu mintoci ne, sai kuma na yi mana ta'aliki akan wannan maganganun, kuma na raddanci wannan jahilci da tumasanci da ƙasƙancin da ya same su na ƙiyayyen manzon Allah, wanda ya makantar da idonsu, ya kurmantar da tunaninsu, ya mayar da su tamkar dabbobi. Dabbobi ma sun fi su imani. Wallahi dabbobi sun fi waɗannan mutanen imani. Wallahi ba su da imani. Inda kuna da ƙarfan fana kula mata zufrin na imani a zuciyanku, wallahi damir ɗinku zai faɗa muku cewa wannan jafa'in da kuke yi wa manzon Allah, wallahi annabi ya wuce ku yi masa haka. Wallahi annabi ya wuce ku yi masa haka. Duk fa damuwan shine ɗan uwansu ne, dan haka da su kare shi ko ta yaya ne. To da uwa da uba ma akan ɗauke su a bayar da su saboda manzan. Me fidaka bi wa ummi ya Rasulullah? Ana nufin fa an ɗauke su an ba da su fansa ga ran manzan Allah. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada wa kullum bihi ba'da ad-dalali qad ihtada. Amma abin takaici, abin ban haushi, wanda suke ganin su wasu ne a cikin su, sai ga su nan sun fito suna kara abin. To wannan nasiha ne zuwa ga Rijiyar Lemu. Sani Rijiyar Lemu, muna maka nasiha, nasiha muke maka. Rayuwa ta yi nisa, furfura ne a kanka, mutuwa ta barbada maka gishiri. Bai kamata wannan hamajiyan da tsananin wato kaskanci ya shafe ka ta yadda har zai zamanto mutum ya zo ƙarara ya faɗi magana akan manzan Allah.
Ka zo kana ƙoƙarin barrarar da wannan maganan ba. Nasiha ne a gare ka, mutuwa ce a gaban kowa, amma dai mutuwa ta fi gargaɗi wa mai furfura a kansa. Alal aƙalli ya kamata a ce ko da a ce a baya mutum ba yi da tunani, to yanzu dai mutuwa kafaka mushibu ra'asika min nazirin yugalibu launuhu launas sawadi. Furfuran kanka ya ishe ka, ya ishe ka hujja, ya ishe ka abun tunani. Amma ka fito kana abubuwa na rashin ilimi, rashin ilimi karara, abubuwa na hamajiya karara, abubuwa na ta'assubanci karara, abubuwa wanda duk mutum wanda yake da ruhaniya na imanin addinin musulunci a zuciyarsa tun a makamul islam ya shige maganan ya zo yana kara wani akan son zuciya, ballantana ma akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan nasiha ne zuwa gare shi da kuma waɗanda suke goya musu baya akan waɗannan abubuwa da suka yi marasa kyau. Don haka mu ɗan ji wasu shashi cikin abubuwan da ya faɗa.
Musamman ga gwamnati da sanin cewa mu ba mu da murya da ko kaza kaza, wannan tafiya tsohuwar magana ce, annabi ya tafiya ta in ta ce akan wannan za ta riƙa kama mu ko za a riƙa tara mu a ce za a yi mana hukunci, kuma kullum cikin hukunci za a zauna. Kullum karatu ma.
To kun ji fa? Kun ji ai? Abu ya bayyana. Suna tare da abun kuma ba za su bari ba har abada. Suna tare da abun kuma ba za su bari ba har abada. Don haka abin da yake nunawa shine su wannan aƙidan su ne, addinin su ne, kuma haka aka raine su, kuma haka da su zauna a kai su dawwama har abada. Don haka idan titsiye za a na yi, za a ci gaba da yin titsiye har abada, don ba da wato don titsiyen ba zai kare ba. To kaga ana magana ne na manzon Allah. Kuma idan ana maganan manzon Allah, mutum mumini kam alal akalli aka taba ka aka ce gyara kaza akan manzon Allah, to koda a ce wanda ya taba kan bai taba ka da gaskiya ba, to gyara din saboda wato girman manzon Allah ka tsira da imaninka. Ba a girman kai wa manzon Allah. Shi wannan fa da annabi ya ce masa kul bi yamini, ka sa hannun dama ka ci, ya ce ba zan iya ba. Wai baya son ya gyara ne take, yana son sai daga baya ya gyara saboda girman kai. Allah ya ce kuma lasta ta ba za ka taba iyawan ba. To wannan dalili ne da yake nuna cewa za su mutu babu imani, tunda sun riga sun yi sitam ma zuciyansu, sun riga sun saka kwaɗo ma zuciyansu. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, har suna ganin akan wannan sai dai a ci gaba da musu tsiye, ba za su taba bari ba. A'a, to ka bari, ba za a maka tsiye ba, Allah zai tsiye ka. Inna badasha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Kamun ubangiji mai tsanani ne, kamun ubangiji mai tsanani ne. Eh, amma misali ba za a iya da ku ba, to Allah zai iya da ku.
Inda a ce mu ma da kuke karanta a kaza kaza a ce za mu da tuta da kuke takarda ko tuta mu cewa da ya kafa ta ya masa an kuce da kada za zauna lafiya. Abubuwan da ake faɗa a rubuce, hatta a littattafan da suke da shi a cikin su abubuwan da ana faɗar su, amma mun taɓa zuwa muka ce gwamnati ta kama ku rubuta shi. Ƙoƙari muke magana da su da hujja da bayani ala basira.
Kaje ban so in kira shi da kurafa ba, amma dai ya yi kama da kurafa. Wai abubuwan kafirci wato da ake karantawa da sauransu ba su fitowa su kafirta mutane, wa'azi suke yi. Kuma su wa suka taba cewa a kama? Eh, kun ce a kama, bayan kun ce a kama kun ce a kashe ma, tunda kun jawo abubuwa na nassosin kafirta musulmi ba tare da haƙƙi ba, kuma kun halatta jinin musulmi akan haka, kuma ƴan uwanku sun ɗauki makamai sun yi ta kashe musulmi. Tarihi zai rubuta muku wannan fadihan aboshinku har ila kiyami sa'ati, ila kiyami sa'ati. Wannan tarihi ba zai goge shi ba. Kuma da kuke maganan ko ba ku ce a kama wani ba, ba ku kuka taru, mu ba mu jaye ba, kuma ba mu ce babu mu ba. Abu ne wanda muttafaqun alaihi, aka yi ittifaqin cewa wannan maganganu da Abdul Jabbar yake faɗa, kuma fa wannan maganganu da Abdul Jabbar yake faɗa shi kama ya ce korewa yake yi, ya ce korewa yake, wannan kuma tabbatarwa yake.
Wani jahili ne, wani kaskancaccen bawa ne, an zo ana maganan ko da hadisi mai rauni ne a janabin manzon Allah aka kawo, to karanta ka shige ka ce hadisi ne mai rauni, amma ba sai ka ɗauko abin da aka dangana wa manzon Allah na maziya da daraja ka sako da shi zuwa ga wani abu na kaskanci da kushe. Ba ma ka dangana da mutanen da kuke ce annabin mutum ne kamar kowa ba, ka ɗauko abin, ka ɗauko ka yi kiyasi da dabba, bayan haka ka ɗauko ka yi kiyasi da arne. Ina marabanka da wanda ya ce an sifanta annabi da ba ma guje? Shi wancan korewa ke yi a faɗansa, kai kuma tabbatarwa kake yi. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba fala'allaka baki'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. To kaga wannan ƙarya malam yayi, ƙarya kai. A nan gaskiya ƙarya kai. Kun ce a kama, bayan kun ce a kama kun kafirtar, bayan kun kafirtar ƴan uwanku ma sun ɗauki makamai akan ƴan uwansu musulmi saboda fatawanku da kuke bayarwa.
Wanda suke tuhuma ku da irin wannan, gwamnati ce da kawai da wannan za su yi jira da cewa a'a wani ai sun zo sun yi zanga-zanga a kama shi ko a kai shi kotu, ko kullum ta shi cikin dan malamin ba zai gane ba. Dan duk za a zama malamin.
A saurara.
Ya kamata ita gwamnati ɗan siyasa ne, ba zurfi suka yi a ilimin addini, ya kamata su san da wannan. Su fahimci wannan. Ya kamata su fahimci wannan. Wasu suna ƙoƙarin su kwatanta duk wani abu irin wannan sai su haɗa shi da kadiyar Abdul Jabbar. Kadiyar Abdul Jabbar a fili take. Ba mu kaɗai muka ji ba, su ma sun ji. Ba wai mu kaɗai ne muka ce abin da yake yi ba ga inda yake, su ma sun ji. Ai ba mu kaɗai muka sa shi a gaba ba, haka saboda abin da yake faɗa ɗin, duk wani mai hankali ya san abin da yake faɗa cin zarafi.
To kaga idan mutum wa iza dallatil uqulu ala ilmin fa ma za ta quluhu nusahau. Idan mutum da alaman hankali, ko da a ce mutum ba malami ba ne, in dai ya kai shekaru irin na Dr. Sani Rijiyar Lemo, ya kamata a ce hankalinsa ya nuna ta yanda zai gane in yayi magana akwai masu hankali da za su gane maganarsa. Da kake maganan cewa maganganun da Abdul Jabbar yayi ana son a hada abin a gwama abin da maganganun da Abdul Jabbar yayi, bayan maganganun da Abdul Jabbar yayi duk wani mai hankali ya san wannan maganan batanci ne, kuma ya san wannan maganan. Yanzu to amma bar maganan nasin, a ɗauko a halkanci a auna maganganun da shi wannan yaron naku yayi, shi wannan karen naku da kuke turowa yake zagin bayan Allah har ya kashi zuwa ga taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A auna shi a halkancen, a halkance, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya isa kuɓutar da shi. A nassance ma babu wanda ya isa kuɓutar da shi. Yakan ɗauko nususi ya malkwaɗa kansu. Shi wancan hadisin ma na kwarkwata da yayi ta zuwa yana ce kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana cire kwarkwata akan manzon Allah, bayan ga hadisai, hadisan da ba su da iyaka, suna da yawa. A nan cikin Ashama'il akwai babi guda da al-Imam at-Tirmidhi yayi, babu ma ja'a fi tarajjuli rasulillahi, wanda a ciki ya kawo duk ranan duniya manzon Allah sai ya taje kansa sau biyu. Yace kuma ba ma yana taje kan dan datti ba ne, yana taje kan ne idan ka ga manzon Allah saboda yanda yake ado magashinsa, ya ce ka anna saubahu saubu zayyatin, rigansa saboda mai da manzon Allah yake shafawa a gashinsa, kai ka ce rigan manzon Allah riga ne irin na mai sai da turare ko mai sai da mayuka, fes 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 ko da yaushe.
Gashi nan yana faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, inin farakat aqisatuhu faraqa wa illa fala yajawizu sha'ruhu shahmata uzaihi idza huwa wafarahu. Yakan sake gashin, amma babu yanda aka ce maka an taba ganin datti a jikin manzon Allah ko a jikin kayan manzon Allah. Yazo ya ce gashi ana cire kwarkwata, ya yi amfani da tufli ra'asahu, tufli ɗin nan kuma tana nan da ma'aunan da ake ɗaukan ta a luga daban-daban. Kuma a ƙa'ida duk kalman da ka zo za ka raba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fassaran da ake yi wa kalman ma sai ka yi mata shagube, domin kalman bata kai ta fassara Annabi Muhammadu ba, bata kai ta fassara manzon Allah ba. Sai ka yi ladabi ka gyara maganan. Yanzu me yasa idan an ce mata Rasulullahi, idan mun zo sai mu ce manzan Allah ya yi wafati, sai mu ce manzan Allah ya fako, su kuma su dage sai an ce manzan Allah ya mutu. Wai so ake a kare hurman manzan Allah. Fa ma'ali ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Me ya samu kwakwalwanku? Wala wannan makircin naku shi zai kashe ku. Duk wanda ya mika hannun makirci ga manzan Allah, wallahi ita take yin kaikayi kuma kan mashekiya ta hallaka shi, ko ya sani ko bai sani ba. Sara'at qaumahu habailu baghyin madda hal makru minhum waddahu. Igiyoyin makircin da ake shiryawa manzon Allah, wallahi su suke juyowa su hallakar da wanda suke cutar da Annabi Muhammad. Dan haka a nan abin da ka faɗa, Rijiyar Lemo, ka ce wai kowa ya san a halkance abin da Abdul Jabbar ya yi, da mu da ku duk mu mun haɗu mun yi kaza. Alhamdulillah, mu mun gode ma Allah. Allah ya haska zuciyarmu kuma ya bayyana ma duniya wannan abin da aka yi a baya ba an yi shi ba ne don son zuciya, an yi shi ne gwargwadon abin da ya bayyana kuma don Allah aka yi. Amma ku ya bayyana wallahi ba don Allah kuke yi ba, wallahi ba don Allah kuke yi ba. Wanda a garin nan ya ɓaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya sai suka haɗa kansu, abokan adawan juna, almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yanhauna almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna. Haka suka haɗu, suka zo daga sassan gurare wajen wanda suke kafarta junansu, suka haɗa kansu suka yi kwamba. Saboda mene? Saboda wannan in aka bar su aka fasa su akan abin da ya shafi taba alfarman manzon Allah, to sai ta kashe kowa a cikin su, sabila da dukkan su ɗabi'an su ne. Dan haka Allah ya yi wadaranku, Allah ya tona asirinku, duk duniya suna gane ku, duk abin da yake faruwa ana gane ku. Ba maganar hujja kuke yi ba, magana kuke yi na san rai. Allah ya kare mu.
Yanzu kuma sai a zo a ce tun da an yi Abdul Jabbar sai kuma an samar da Abdul Jabbar shi. Dole sai an yi wani. Ai ba dole ba ne. Ba dole ba ne.
Ai ba maganan sai an yi 1-1 ba ne. Ai ku kowa a cikin ku idan aka ɗauko aka ɗaura shi akan wannan mizanin ba zai kai labari ba. Ba zai kai labari ba. Ba maganan 1-1 ba ne. Ba maganan 1-1 ba ne. Kuma mu mun gode ma Allah. Allah Ubangiji yana tantancewa, kuma Allah yana duba niyyarmu, yana duba soyayyarmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana nuna ƙarshen magabatanmu, kuma ana ganin irin yadda ƙarshen su yake kasancewa. Amma ku kuma ƙarshen ku, hannun da kuke miƙawa na makirci shi yake dawowa ya cinye ku. Kuma haka sunnan za ta yi ta maimaituwa. Duk abin da kuka ƙulla da abin da kuka ƙyanƙyashe na annoba ga al'umma, wannan annoban kafin ya ci wani sai ya zo ya cinye ku. Wannan batanci da kuke yi wa manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai ya dawo kaikayi koma kan mashakiya ya halakar da ku. Yawwa, saboda haka ba maganan wai dole sai an samar, a'a, a cikin ku kukan kuna nan burjik, maganganu kuke saka irin wanda ranku ya ga dama. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ku isa ku ci gaba da sakan wannan maganganun ba. Ƙaryan ku wallahi, ƙaryan ku wallahi, ba ku isa ba, ba ku isa ba. Mu ba mu ce wani ya je ya ɗauki doka a hannunsa ba, amma da a samu wanda da su yi maganin ku, da a samu wanda da su yi maganin ku. Allah ya kare mu.
Yanzu kwatanta wannan abu da kadiyar Abu Jabbar, dan za ka san hawa san zuciya ƙara.
Ana Abdul Jabbar.
Damuwa ya kamata ku yi.
Allah ya shirye shi.
Kai ma Allah ya shirye ka. To anya ma da su shiryu? Anya da su shiryu? Allah yana shiryar da wanda shi manakisansa da kiyayyansa kan manzon Allah ne? Da wuya fa. Kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashwa min habibihi al-baghdha'u. Yaya za a yi Allah ya buɗe shirya ma wanda da gangan yaki ya gane, yaki ya gane? Kuma ya ce sai dai a yi ta kama su. Kaga sun yi istis kawai, sun sallama su, wannan ɗabi'ar su ce.
Amma ya maimaita maganar da shi na wajen ya faɗa.
A'a, ai ba zai maimaita ba. Yaya zai iya maimaita? Ai ba zai maimaita ba. Da ku ji yanda ya doje ma, sai ya ɗauko maganan ya allaka shi da cewa shi dai ya ce hadisi da ifi ne. Wa yake maganan da ifancin hadisi? Ba ana magana akan da ifancin hadisi ba ne, ana magana akan me ya kawo ɗauko can ka haɗa shi da nan. Ana maganan ɗaukaka ka dawo da abu ainihin kaskanci. Eh, ha'in nan waɗannan mutane Allah ba zai bar su ba fa. Wallahi Allah ba zai bar su ba. Allah ba zai bar su ba. Allah ba zai bar su ba.
Shirya abu da kansa, shi zai shirya ƙaryar da kansa. Ba wani hadisi ko a Bukhari ko a Muslim ko ba wanda ba hadisin da ya faɗa, shi zai kake abin da kansa, kuma sai ya danganta wa Anas ko ya danganta Abu Hurairah ko ya danganta Ibn Umar ko ya danganta Aisha ko ya danganta wa, ya ce annabi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi ba abu shi ya kirkire shi, amma kuma sai ya danganta wa Anas, ya danganta wa Abu Hurairah, ya danganta, ya ce a Bukhari, a Muslim, a Musnad. Ba haka ya yi ba. Da aka tsare shi, an cewa aka yi nuna abin, ba a ce kuma ta yi nuna abin kawai abin da aka ce ka ce Bukhari dan ba kaza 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 kaza, annabi ya yi kawai mali, ka ce kaza, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza, ya yi kaza, nuna gurin. Yanzu yau ka kira malam ka ce wannan hadisan da ya ce ba su da ƙarya ne, ya nuna wurin, sai ce fifi ko ba za su ci ba.
Wallahi ni ban taba ganin mai son zuciya irin wannan mutumin ba. Tunda nake ban taba ganin mai son zuciya irin wannan mutumin ba. Wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah, in ba haka ba Allah zai yi maganin ka. Eh, shekarunka bai maka amfani ba. Yanzu ana magana ne akan raunin hadisi. Don Allah ana magana akan raunin hadisi ne? Don Allah ana magana akan raunin hadisi ne? Ba akan abin da ake magana ba kenan. Kuma misali idan hadisi mai rauni ne, aka zo aka ce annabi na da falala kaza, yana da falala kaza. Hadisai masu raunin nan ma fa su ma suna da ka'idodinsu da kanun ɗinsu fa. Hadisai masu rauni fa, dan an ce hadisi mai rauni ne.
Sa a jirgin me ake magana a kai? Shi. Dan tsara. Saboda mu ba muna magana akan raunin hadisi ba, ga abin da ake magana a kai, ga abin da ake magana ya ji da kyau.
Yanzu ka je ka gani ƴaƴan amma ai an haife shi ne da amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza.
Sheikh Abdul Fatih, kar mu sake jin maganan nan.
Yanzu ka je ka gani ƴaƴan matan ana.
Dan Allah, dan Allah, bari, bari. Duk mutane sun san wannan san zuciya ne karara, bai da imani ne.
Wato aka makalla mutane sun sani. Aka mutane kun
Bai da imani ne. Inda ma uwansa aka faɗa ko ubansa, ai ba zai faɗi haka ba. Yanzu shi idan aka kalli gandan bakinsa aka ce ai gandan bakin alade ma haka yake, zagin sa aka yi ko yabansa aka yi? A kalli gandan bakinsa a ce da gandan bakinka da gandan bakin alade haka yake. Don Allah an zage ka ne ko an yabe ka? Me ya same ka? Ni wallahi ta yanda Malam Ahmad Bamba, malaminku wanda ya karantar da ku a BUK, wallahi ta yanda na cire ma wannan bawan Allah hula kenan. Allah ya sa san annabi ya cece shi. Allah ya sa san annabi ya cece shi. Duk da yayi abubuwa na ɓatanci ga bayin Allah, amma wallahi yanda suke taka tsantsan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake magana akan manzon Allah, yake girmama manzon Allah.
ba zai taɓa
Na sha kawo mana wani kissansa, wai ya karanta hadisin annabi ya ce a kashe tsaka, sai wani cikin ɗalibansa ya ce, to malam, me wani dalili ne yasa annabi ya ce a kashe tsaka, me hikiman haka? Sai ya ce ko ubanka annabi ya ce mu kashe, za mu kashe, ba da mu tambaye shi. Kaga magana ta imani, akwai na barin imani a zuciyar,
Maganar ziyara.
akwai imani a cikin zuciya. Akramakallah. Wa yake maganan hadisi mai rauni ko mara rauni? Ba ana maganar raunin hadisi ba ne, kuma raunanan hadisi ma ana amfani da su a babin at-targhib wa tarhib, ana amfani da su, ballantana ma a babin tarihi. Kuma ma akwai abin da ya shafi ma abubuwan da ya shafi tarihi, yawan su da yanda ake kawo su. Akwai har tarihin Isra'iliyat, manzon Allah ya ce kar mu karyata abin da ya zo daga banu Isra'ila, a ce annabi Musa ya yi kaza, ya yi kaza, annabi ya ce kar mu karyata. Ballantana abin da falala ne, ba cewa aka yi wani abu aka faɗa aka ce shi Allah ne ko shi ya yi kaza ko shi, a'a, babu komai fa, falala ne, zallan falala aka ce idansa da kwalli, kuma akhalal ainaini wa laysa bi akhal, hadisi ne ingantacce na al-Imam Tirmidhi, yana da kwalli a idansa, kuma an kawo shi ne a babun falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka ɗauki abin ka mayar da shi zuwa abin kaskanci, sannan kuma ka fito kana kara karanka. Ai dole su su ne karnukan da suke sakowa domin su ci mutuncin bayan Allah. Ai karnukan su ne, kuma karnukan kansu dai koma ya hallaka. Ai akwai ayoyi, ai ayoyin kuma suna maimaita kansu, kuma za su ci gaba da maimaita kansu. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, babu mutunci, ba zaman lafiya, ba kwanciyan hankali, babu amana, babu sulhu da duk wanda zai taba manzon Allah. Wallahi tsakaninmu da shi babu, babu fa, babu fa, ba mu ma fatan Allah ya haɗa mu inuwa ɗaya da shi. Wallahi irin wannan batanci, ‘yan uwa, rashin imani ya yi kamari ta yadda dan an girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shikenan sai ka akasta abin ka mayar da shi zuwa ga ainihin kushiya da raini ga manzan Allah. Sannan masu furfura a cikin ƙungiyanka su fito suna wabarundo, suna arin gizo, suna kai komo gidan gwamnati, suna ce a taimaka kar a riƙe musu dan uwansu. Ko ɗanka ne yayi ba za ka kashe shi ba? Eh, ɗanka yayi mummunan magana akan manzan Allah, sahabbai nawa suka yi? Ban ce wani ya je ya kashe wani ba, amma a je a duba tarihi. A'a, to ai muna da addu'a, ai muna da yamu huya, ko ba mu da yamu huya? Ai muna da addu'o'i ai, kuma wannan addu'o'in za su yi amfani. Na rantse muku da Allah, na rantse muku da Allah, wallahi lamarin nan ba lamarin wasa ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ku jira da ku ga ayan Allah za ta faru kwanan nan. Kar ma wani ya bata lokacinsa sai na yi kaza, sai ku bari, ku bari, ku bari. Zarni wa man khalaqtu wahida, zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Eh, in kuna ganin kuna da wasu hukuma ko kuna da wasu DSS ko kuna da wasu kaza wanda za a yi rufa-rufa a je a kwato ko a yi kaza, a duka ku yi, alhamdulillah, ku je ku yi. Allah bai yi bacci ba, kuma martaban manzon Allah bata taba ƙyale mai taba ta ba, bata taba ba, bata taba ba, eh, bata taba ba. Saboda haka muna faɗa wa, muna nasiha wa Malam Sani Rijiyar Lemu, lallai lallai ya sani shi ma ya guntsu wannan halakan makansa, ya fito ya tuba, wallahi wallahi ya fito ya tuba. Ba ana magana ba ne akan hadisi mai rauni, ana magana akan yayi kiyasi. Duk hadisin da kaga daman ka ce masa mai rauni, yalla je ka faɗa. Abu nawa kuka faɗa kuka ce mai rauni ne, babu wanda ya fito ya musa ku? Abu nawa? Babu, ba su da iyaka. Allah ya kare mu. Bari mu ƙara saje.
Yanzu ga shi ma kafin ma in tsiye za su yi masa, kafin a je tsiye na ba su sata ansa.
Sai
Ga littattafai nan, duk ba na faɗa ba. Mun suna so ba a ƙarshen. To wannan za ka kwatanta shi wani. Shi ya yi wani littattafai ya ce sun kai 500. Amma bai iya muka ko guda ɗaya ba. Amma ni na san In ka zo da malawa a cikin minti 10 da zai iya nuna maka littafi 10.
Wallahi ƙarya ne. Wallahi kayi ƙarya wallahi. Bai isa ya nuna wani littafin da aka ɗauko wannan abin aka kwatanta shi da cewa dabbobi ma suna da shi, wallahi bai isa ba. Wallahi ko cikin uwansa dai shiga ya fito bai isa ba wallahi. Bai isa ba wallahi. Ba mu magana akan raunin hadisi, muna magana akan wannan kiyasin da yayin kwatanta cewa ai dabbobi ma haka suke, da kwatantawa da maganan arna, maganan da muke yi kenan. Kuma da a ɗauko maganan baya, maganan kwarkwata da yayi duk sai an ɗauko an yi jonin an yi linkin duka gaba ɗaya. Wallahi bai isa ya gwada gurin ba, wallahi bai isa ba. Kai ma baka isa gwada gurin ba. Kai ma da kace da ka ba da satan amsa, wallahi sai dai ka ba da satan amsa ma dubgaggo ƴan uwanka. Wanda suka gunsu wannan guban a ransu. Yawa suka gunsu wannan guban. Ai muna faɗa ma hukuma, hukuma in suna son a zauna lafiya ne to su nuna akwai jallayin da ba a tabawa. Su nuna akwai jallayin da ba a tabawa. Amma in suka bari martaban manzon Allah ana tsallake shi, wallahi tallahi ba za a zauna lafiya ba. Wallahi tallahi. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. Ku yi haƙuri da mu ƙara saji yanzu, saura kaɗan ne. Saura kaɗan ne.
Saboda haka in suna so a yi wannan zubewar kwalliya sai a zo a yi. Kuma wannan maganar da ya faɗa akan da muke kuma.
Kun ji? A kanta suke, a kanta suke, alaiha ta hayauna wa alaiha ta mutuna wa alaiha tubasuna. Akai za ku rayu, kuma akai za ku mutu, kuma akai za a tashe ku gobe kiyama. Kuma za ku haɗu da Allah, za ku ga manzon Allah a gurin Allah. Za ku haɗu da Allah. A kanta kuke wannan kwatancen, wannan haɗin, wannan gwamin, lallai kun yi gaskiya, kun faɗi gaskiya, ba ku kore abin da kuke kai ba.
Jama'a.
Allah ya kare mu.
Malamai sun faɗa, Iraki ya faɗa, abin da ya faɗa, Suyuti ya faɗa, waye ya faɗa, duk suna nan. Duk za ku. Saboda haka a daina takuɗa in suna so a saka wa Abdul Jabbar, ba su yi magana sai a saka musu Abdul Jabbar. Shi kenan, ba sai ka yi wa ɗan ɗalibi ba, ba sai ka yi wa shari ba. Ai magana ce a sake shi, shi kenan, gwamnati ta za su sake shi, ta ce ne.
Ka san akwai maganganun da Idris yakan faɗa, wani lokacin yakan faɗi gaskiya. Idris ya ce masa mumayya, ya ce ban taɓa ganin makirin mutum irin wannan mutum ba. Wallahi wannan magana Idris ya faɗa ya yi gaskiya. Ya yi gaskiya, ya ce mumayya, ya ce ban taɓa ganin makirin mutum irin wannan mutumin ba. To a nan kan Idris ya yi gaskiya. Ai mun ga mai'a, don tun da mai'a ta kai akan sayyidina Rasulullahi, ka karkata zuwa ga wani kare ka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai'a ta cika. Kuma sunna bata muku rana ba, ƙaryan sunna kuke yi wallahi. Amma duk abin da yake faruwa na abubuwan da ya shafi ƙaryata hadisai da mulhidai da suke fitowa suna maganganu akan janabin sayyidina Rasulullahi marasa kyau, da qur'aniyu na ƴan Kalakato da suke fitowa suke ƙaryata maganganun manzon Allah, dukka ku kuka buɗe musu ƙofa, kuma laifinku a gurin Allah ya fi laifinsu. Laifinku a gurin Allah, dan in za a ɗauki addini ta irin mandikinku, wallahi babu wanda zai yi addini. In dai ta irin mandikinku na ku fito ku zagi iyayen manzon Allah, ku kafirta iyayen manzon Allah, ku ki nuna darajar manzon Allah, kuma ku fake kuna nuna sahabbai suna da daraja. A yi taron girmama manzon Allah ku ce bid'a, ku je ku tara taron wai za a yi taro masahabbai, a yi kaza ku karyata duk abin da aka nuna muku na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kun karyata, sai kun muzanta. Saboda haka wannan takaitaccen nasiha ne, kuma abin da yasa da na yi niyyar in yi wasu ta'aliki akan bayanin Sheikh Nasir da Sheikh Abdul Fati, amma sai na ga shi da yayi wannan jawabin a yi masa nasiha. Kafaka mashibu ra'sika min nazirin yugalibu launuhu launas sawadi. Malam Sani Rijiyar Lemo, furfuran kanka ya isa ya zama maka abun wa'azi, ya zama maka izna, ya zama maka abun faɗakuwa. Baka dace da ƙarya ba, baka dace da yaudara ba, baka dace da makirci ba. Abin da ake yi daban, ka canja ƙadiyya.
Ka zo ka ce dan ya ce hadisi mai rauni. Hadisai nawa aka ce mai rauni? Wa ya taba kai wani ƙara? Wa ya taba daga murya akan wani? Hadisai nawa kullum ake raunanawa? Hadisan da suka nuna darajojin annabi ma an fito an raunata su, an karyata su. Yaushe aka ce wani abu? Amma ɗauko falalan annabi da aka faɗa ka mayar da abin abin ƙasƙanci, kuma a lokacin magana ake yi akan sayyiduna Rasulullahi. Take a gurin hankalinka yayi ribas daga ƙwaloluwan ɗaukakan daraja na sayyiduna Rasulullahi zuwa mafi ƙasƙancin halittu, ka musulta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ka ce kai baka gane wannan ba, kana magana ne akan rauni. Ba ake magana akan rauni. Saboda haka in ba a kama shi ba ma Allah zai kama shi, in ba a hukunta shi ba ma Allah zai hukunta shi, in ba a ɗau mataki a kansa ba ma Allah zai ɗauki mataki a kai. Kuma mu muna da matakin addu'a, ba mu nemi kowa ya ɗauki mataki a hannunsa ba, ba mu tare da duk wanda zai je ya ɗauki wani fansa. Mu ba mu tura kowa ba, mu dama ba a san mu da ta'addanci ba, ba a taɓa rawaito mun yi wani ta'addanci ba, ba a taɓa rawaito an gan mu da adda ba ma, ballantana bindiga balle bom, ba a san mu da shi ba, ba a san mu da shi ba. Abin da muke kira shine makamin nan namu casbi shi za mu riƙe, makamin mu casbi shi za mu riƙe. Kuma duk wanda ba zai ragar mana ba akan wannan al'amarin, Allah ya tsine masa albarka. Don Allah, don annabi, kar ku ragar mana. Duk wanda yake ganin in mun ja daga akan wannan al'amarin muna da wata alfarma ko ta ƙwayan zarra da zai riƙe, ko ya ji cewa an taɓa musu wani wanda yake da daraja, to Allah ya tsine maka da kai da abin da kake tunanin kana da shi. Ba mu neman alfarman kowa akan manzon Allah. Allah ya ƙara mana sansa, Allah ya cika zuciyarmu da sonsa, Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah kar ka kama mu da ayyukan wawaye, Allah kar ka kama mu da ayyukan fasikai. Allah sun taba annabinka kuma ka fi mu son annabinka, kai alkawari ma annabinka za ka kara annabinka, kace wallahu ya asimuka minan nasi, kace fasayakfikahumullah, kace inna kafainakal mustahzi'in, kace ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. To Allah ka isar ma annabinka, Allah ka nuna aya a kansu, Allah ka nuna aya a kansu, Allah ka barrantar da imaninmu, ka haska zuciyarmu, ka mayar da mu na cikin fadan manzon Allah. Soyayyenmu da manzon Allah, Allah ya sa kar ya taɓa taɓuwa har abada. Allah ya sa mu rayu cikakkun masoya, mu mutu cikakkun masoya, kuma Allah ya tara mu a zumran manzon Allah. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Ya sayyidi ya rasulullahi khudh bi yadi ma li siwaka wala alwi ala ahdi. Ya man yaqumu maqama alhamdi munfaridan lil wahid al fard lam yulad wa lam yalid. Inna idza massana daymun yurawwi'una نقول يا سيد السادات يا سندي، يا سيد السادات يا سندي، يا سيد السادات يا سندي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A Sheikh ne da Allah ya saka da alkhairi a wannan jawabi ƙwarai da gaske. Ni ban ma ji wannan maganganun da ya kawo yanzu ba. Sai dala jama'a ya haƙuri a ɗan zauna, muna da bako ƙwaya ɗaya da ba daɗewa zai yi ba, a taliki zai yi mana insha Allah da kuma addu'a. Da Allah ba daɗewa zai yi ba, a yi haƙuri. Allah ya saka wa Sheikh Junaidu da alkhairi da kuma wannan talikin. Allah ya sa waɗannan abubuwan da muke, kamar yadda na faɗa muku ɗazu, wato ba dukkan su ba ne wahabiyan za a yi musu kuɗin goro. Akwai waɗanda su tsakaninsu da Allah gaskiya suke nema, amma an batar da su. Kuma yanzu ku duba wani tamyi'i yadda shi wanda yake faɗa mumayya, tamyi'in da suka yi, wai sai zo yana cewa wai duk gurin da ka zo zaka ce hadisin nan za a kawo da ifi ne. Wallahi maganar da nake batun kwallin manzon Allah, hatta Albani akwai hadisin da ya inganta shi daga cikin hadisi. Ya saurara masu rutunan saurara da Allah, akwai hadisin da shi kansa ya inganta shi. So amma ala ayyi halin su ji da kyau, Mu ba batun yau da hadisin nan zuwa ya ce wannan hadisin da ifi ne, da Allah ba zai tsaya yana wannan hayaniyar. Ai sun saba cewa hadisi da ifi ne kaza da sauransu, mu mu ce sahihi ne ko su ce sahihi ne mu ce da ifi. Wannan ba an saba ba. Duk duniyar ilimi ba wanda zai bambance, ba wanda zai jaye akan wannan jayayyar da ake yi. Wannan kwatance da ya yi, ya ɗauko tumaki da arna da kaciyan arna ya faɗa akan abin da aka danganta mu'jizar manzo Allah. Abu mai sauƙi, ba ya ce Abdul Jabbar an bashi minti 10 ba, to shi mun yafe masa a minti 10, mun cire minti 9, saura minti nawa? A minti 1 ɗin nan kawai muke buƙata in ya zo ya buɗo littafin wannan maganar da ya yi na cewa ana haifan tumaki akan mu'jizar annabi, ya yi wannan maganar ana haifan 'ya'yan arna, wannan maganar ya buɗe. Ba shi kenan magana ta ƙare ba, ya kawo mana shi a hadisi. Wannan magana ake, ba maganar wai hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Kun ga suna so su canza maganar, kuma har ya gama maganarsa da aka danna shi bai iya maimaita abin da yaron nasa ya faɗa ba. To haka Allah zai yi ta kunyata ku. Wayan ana so a sake Abdul Jabbar, ku ce a sake shi, ku ce a yi kaza, ku ce a yi kaza. Malam, ka faɗi gaskiya, ban ta tun da nake ba. Wato in kana neman a shaidanul ladhi yamshi alal qadamaini, ka samu bawahabi, an gama. Shaidan mai tafiya da kafafu biyu, to babu irin bawahabi. Magana annabi ake yi, ana maganar manzalla. Sahabbai suna cewa fidaka abi wa ummi ya rasulullah. Muna faɗan fidaka abi wa ummi ya rasulullah, su kuma suna cewa fidaka abi wa ummi ya Lawan Triumph. Habba jama'a, Allah ya ganar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya shigar da mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Za mu gabatar da Sho Muhammad Aliyu Tukurkuma, wanda duk dai insha Allah wanda mujtahidi ne daga garin Gombe. Muna ganin sa kawai muka ga wannan lakca ya zo kai tsaye. Allah ya saka masa da alkhairi. Akarmaku Allah, bismillah, faltatafaddal, shakara Allah sa'yakum.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله. Dukkan abin da ya kamata ya riga ya gabata. Zan gabatar da kalmomi ne na appreciation ga waɗannan shehanai namu, Sheikh Abul Fathi Athani Attijani, Sheikh Muhammad Nasir Ado Musa radiyallahu an, Sheikh Junaid Abubakar Digital Imam. Allah ya saka muku da alkhairi. Hakika duk masoyin manzon Allah sallallahu a ƙasar nan na tabbata ya cika da farin ciki na wannan difa'i da kuka shirya, wadda na ga gayyan ne. Na shigo Bauchi wani abu, gobe da safe zan wuce, ta da na ga sanarwan shine na zo in halarta in saurari majalisi da za a yi. Gaskiya hakika Bauchi, duk inda masoyin manzon Allah sallallahu yake, dole ya jinjina ga Bauchi entirely, saboda duk abin da ya tashi irin wannan nan ne ake fara motsi idan an taɓa abin da ya shafi janabin manzon Allah. Kuma asali su ɗin nan dai da su Malam Burhan da sauransu su muke gani a duniya suke, don wannan majalisi ya fi ƙarfin maganin Najeriya. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma abin da zan rufe da shi shine, wallahi ni a fahimta ta, akramakallahu, Allah ya riga raba halitta ba tun da Allah yake halitta gida biyu yake yi. Wa ma khalaqa dhakara wal untha, ya ce ya rantse da ikonsa dai halicci komi namiji da mace, negative and positive. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun ko tadhakkarun. Komi bibbiyu Allah yake yi. To kar kai mamaki dan Allah ya bayyana su a wannan ɓangaren.
Fariqun fil jannati.
Wa fariqun fis sa'ir. Haka Allah ya ga dama. Mu mun gode wa Allah.
Da ya yi mu a ɓangaren positive, su kuma yi su a negative akan sha'anin manzon Allah. Wallahi ba annabi ba, ba annabi ba, dukkan waliyi, in dai waliyin ne kaga mutum yana taɓa shi, to wallahi shege ne. Ma'aiki lamarinsa ya wuce kwatance. Ko waliyi shan mushe Ibrahim Kaula yana cewa ta hawala abna'ul bagaya makidatan li khadimi khairil khalqi la habbaza makara. Wai shi ma kenan fa, yace 'ya'yan karuwai sun tashi kai da fata sai sun yi makirci ga wannan hadimin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, shi Shehu Ibrahim kenan. To bere kuma shi annabi ne, duk wanda ya kaga yana taba annabi wallahi shi ne bai sani ba, amma shege ne, bai sani ba ne, ko mutane ne ba su sani ba, amma in ka bi tarihi wallahi sai ka taras akwai matsala a dangalinsa. Saboda haka abun wabihi ne, a fili yake, ba mu da wani abin da za mu faɗa sai addu'a gare ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma kamar yadda Sheikh Junaidu ya faɗa, ya ce zai ari rigan zakin faiba, yare ne wanda sai da shi suke fahimta. Wani malami yana cewa dur kama ya duru daharu, wa man lam yadur kama ya duru daharu ya durruhu daharu. Ka tafi yadda zamani yake tafiya, in duk wanda bai tafi yadda zamani yake tafiya ba, zamani zai wahal da shi. Wannan yaren suka fi fahimta. Wuta ne dan kuma ne, kowa ya san yadda wahabiya take a kuma. Saboda haka haka muka rayu da su. Allah ya saka muku da alkhairi Sheikh, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Kullum muna tarayya da ku a sama, amma yanzu gashi a jikuna nace za mu zo mu yi tarayya mu ci abubuwan da za a yi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa majalisin gobe da jibi duka a yi shi lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa sallallahu wa baraka ala afwan afwan afwan.
Akwai Ka zo na mayan da ka zo na. Okay. Assalamu alaikum. Daga ƙarshe ‘yan uwa muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana, kuma a sa ido a buɗe kunne zuwa ga sanarwar na gaba. Insha Allah.
Za mu sanar gobe a lokacin
Da mu sanar na gobe insha Allah. Sannan na biyu kuma akwai addu'a da ake ta faɗi, wasu yan suna tambayan addu'o'i. Akwai addu'o'in da aka fitar wanda duk wanda yake da himma ya samu ya yi su. Musamman kuma muna kira ga shehunan zawiyoyi, idan sun fitar da na zawiyan su to wannan fa ni'ima, in kuma ba su fitar ba to ga addu'o'in da aka bayar a zawiyoyi da dama. Akwai wa mazzaqnahum kulla mumazzaqin, ana yin shi 100,000 da 20,000 da 4,000 da niyan wannan al'amarin yanda suka zo suna cutar da zuciyarmu, Allah ya musu yanda ya saba yi, albarkar annabi Muhammad Sannan kuma akwai inna batsha rabbika la shadid, shi kuma ana karanta shi 233,000.
sallallahu alaihi.
Wannan duka ana yin su ne da niyya. Sannan wanda kuma bai da lokaci mai yawa to tabbace da 313 kulli yawmin, in an yi shi, in an yi da safe ko kuma duk lokacin da ka huta kawai ka aika kawai, Allah zai karɓa. Idan ka aika kawai ka ce ya Ubangiji gashi gashi. Yanzu kun ga mun fara ganin Fir'auna da Hamana din, to za mu ci gaba da yi, duk wanda sunansa ya zo za mu ba da sunansa insha Allah. Saka wannan sunansa ya fito duru duru, ya gumshi gubar nan, Allah ka yi maganin shi, ka yi maganin ire-irensa, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kare mu, Allah ya tsaya mana. Sannan kuma za mu mai da abin addu'a din ga shi Sheikh sai ka ciki ta mana addu'a insha Allah.
المدد المدد يا رسول الله، الشفاعة الشفاعة يا رسول الله، الولاية الولاية يا رسول الله، النصرة النصرة يا رسول الله. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ويعطي عبيدا ما يروم وفوقه بجاه رسول الله من علم الحج على أحمد خير الورى حق قدره، صلاة وتسليم عديد سنيه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.